أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu cikin wannan lokaci mai albarka. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri, ashe ɗazu ina ta karatu, ashe ba a ji, ashe ba a ji, sai da ɗan uwa ya kira na ya faɗakar da ni cewa ba a ji. To shi yasa sai ne ka ɗin wancan. Kamar yadda na ce, ina cikin masallaci ne, na ɗan zo yin muraja'a. Shi yasa idan kun ga babu hula a kaina, to abin da ya faru kenan. Ga littattafai na nan a gefe, na zauna. Assalamu alaikum. Na'am. Okay, eh, babu hular, akwai dai hular wani. Wai ka ji wai na sa hula, to shikenan, ba matsala. Akwai wani hular wani bawan Allah, akwai wani hular wani bawan Allah, kun ganta, to za in sa, ya zan yi? Na ɗan fito ne gaskiya, na ɗan fito. Ga littattafai na nan ina karatu cikin masallaci. To shine sai na ga yiwuwar haka in ɗan yi tsokaci kan wani bidiyo da na gani, zuwan Nura Khalid gurin Malam Yusuf Sambo. To zan danna, za ku ji abin da Malam Yusuf Sambo yake faɗi. Amma dai shi Nura Khalid, dukkanin musulmi mai kishin musulunci, dukkanin wanda addinin ya dame shi, dukkanin wanda yake son nasara addinin, to duk inda ya ga Nura Khalid yana shanshanawa, to sharri ne a wajen, sharri ne ga musulmi, ga musulunci, musamman kuma sharri ne ga Ahlus sunna, waɗanda suka fahimci haƙiƙanin musulunci, waɗanda suke kishin musulunci. Duk inda na ga Nura Khalid yana nan wajen, zai iya zuwa da abu na gaskiya, zai kuma iya faɗin gaskiya, zai iya, amma dai mutum ne wanda yake da datti. Eh, mutum ne wanda yake da datti, kuma sharrinsa ya fi komai ɗinsa yawa, mummunan nufinsa ya fi bayyana tsakanin musulmai. Wannan shine. Amma zai iya faɗin abu kuma ya gaskiya. To in yayi gaskiyar ma karɓa, amma in yayi gaskiyar shine abun mamaki. In yayi gaskiyar shine abun mamaki. An gane? Yayi gaskiya shine abun mamaki. In yayi gaskiya shine abun mamaki. Amma in yayi sharri wa musulmai, wa musulunci, wa ahli sunna, to daman wani abu ake tsammani. Eh, sai ai istishabul asl, baqa'u ma kana ala ma kana kenan, dama haka yake. To akwai waɗansu bayanai da ya je wajen Malam Yusuf Sambo, Malam Yusuf Sambo yayi. Wato Malam Yusuf Sambo, Allah ya saka masa da alkhairi. Irin alkhairai da suka yi na da'awa ba za mu rushe shi ba, kuma mu ne musu fatan alkhairi. Amma Malam Yusuf Sambo, wato Nura Khalid zuwa wajensa da kai da kuma irin abin da ya faffaɗi, kada ka zaci cewa wai hujja ne gare mu ko hujja ne a kanmu. Saboda Malam Yusuf Sambo, duk wanda ya je wajensa ya ne masa mu'amala ne da abin da wanda ya je wajensa yake kai. A misali, ɗan Kala Kato ma zai iya zuwa ya zauna a kusa da shi, ya je ya yi tallan ƙala ƙatansa.
Ba zai masa inkari ba, kila ma ya ƙarfafa shi akan ƙalaƙata. Haka ɗan Shi'a ma zai iya zuwa. Kai, haka Kirista ma zai iya zuwa. To don haka kada ka ɗauka cewa zuwa da kai wajensa yayi wa'annan bayanan wai hujja ka samu zaka kafa mana. Eh, wani dalili ne naka mai ƙwari da haka kake jin daɗi, ai gashi ka je wajensa, irin abin da kake yaƙa, irin abin da kake so ya tabbata, ai gashi shi ma ya tabbatar. Ka ga mummunan ba ma cin mutuncin kowa, ba ma zagin dattijai da manya, amma muna bin dalili ne. Eh, muna aiki ne da ilimi, ba aiki muke yi da mutane ba ko da abin da waɗansu suka faɗi. Muna bin dalili ne, muna aiki da dalili. Shi yasa kada zuwa wajensa da abin da ya faɗi ya ruɗe ka, haka ga cewa ka samu wanda zai taimaka ma wajen manufarka. Yawwa, nahnu atba'u dalil, mu mabiya dalili ne. Kuma yanda ake faɗi wata magana ta Sayyidina Ali, wanda ake cewa Sayyidina Ali ne ya faɗe ta. Wato kaga ita gaskiya ba da mazaje ba ne ake saninta, ana sanin mazaje ne da gaskiya. Eh, ana sanin mazaje ne da gaskiya, amma ba wai da mazaje ake sanin gaskiya ba. Ba wai da mutane ne ake sanin gaskiya ba, cewa ai in ka je wajen wane, wane ya faɗi abu kaza, to abin nan gaskiya ne. A'a, dukkanin wani malami za a girmama shi, a daraja shi, za a mutunta shi, amma ba shi ke nuna cewa wai duk abin da ya faɗi sai an bi shi ba. A'a, wannan ba musulunci ba ne. Shi yasa ma malama suke da ƙa'ida, suke cewa aqwalul ulama'i yustadallu laha wa la yustadallu biha. Zantuka na malama ana nema musu dalili ne, ana nema musu hujja ne. An gane, ba wai zantukan karan kansu su ne dalili ba. Babu wani zance da zai zama dalili face zancen Allah. Babu wani zance da zai zama dalili face zancen Annabi Muhammadu. Kai, hatta qaulus sahabi mukhtalafun fihi ne, an yi saɓani a cikinsa. Shin in sahabi ya ba da wata fatawa, shin in sahabi yayi wani hukunci, shin in sahabi yayi wata magana, to wannan magana ta zamanto dalili? To ana da saɓani a ciki, ballantana kuma mutumin da ba sahabi ba, ba tabi'i ba, ba atba'u tabi'ina ba, kai ballantana mutumin da malami ne kawai a cikin addini. Shi yasa zuwa wajen Malam Yusuf Sambo da kai, kaka ɗauka cewa ko in ya faɗi wa'insu abubuwa kamar ƙarfafa tafiyar ka ne. Eh, kada ka ɗauka haka. Mu ba a ruɗan mu da irin wannan. Mu ɗalibai ne na ilimi. Duk wanda ya yi magana za mu tace cikin maganarsa. Eh, wanda muka ga ya dace da dalili mu karɓa, wanda bai dace ba mu ban masa kayansa. Wato zan fara dannawa a ji bayanin da Malam Yusuf Sambo yayi a gabanka. Eh, saboda abin da yasa na ɗan haska ma, Nura Khalid, kada ka ruɗu. Eh, kada ka ruɗu. Daman kuma ai ba wanda kake ruɗa sai wawa, sai jahili, sai wanda bai san manufar zuwansa duniya ba. Kai Nura Khalid, duk mai hankali, duk wanda ya fahimci musulunci, kai dai ya san ba alkhairi ba ne a tafiyar addinin musulunci. Saboda duk wani abu da zai janyo wa addini illa, zai janyo wa addini rashin ci gaba, kana nan wajen. Eh, duk wani abu da za a cire tsarin musulunci har ya zamanto baya ɗaukaka, a cire motsin musulunci, to kana nan wajen. Amma ina ma a ce yanda kake haka, haka kake ƙoƙari cire alamomin Kiristoci a tafiyar wannan ƙasar, ina ma haka kake. To inda haka kake, sai mu ce to eh, kayi kuskure, amma kana da adalci. Amma duk wani matsala ba ka ɗaukowa a cikin Kiristanci ko a cikin Kiristoci, kai kawai damuwarka shine musulunci da musulmai. To ya za a yi mu fahimce ka? Eh, ya za a yi mu fahimce ka? Ai da ka ma raba ne, kayi can kayi can, sai mu ce eh, kana da manufa mai kyau, amma kuskure kai. To amma hakan da kai, sai muka fahimci mummunan manufa ne da kai kan musulunci da musulmai kawai, musamman ma musulman waɗanda suka fahimci haƙiƙanin musuluncin Ahlus sunna.
Ahli sunna kuma zaka ga duk duniya, duk wani maƙiyin addinin musulunci, babu wanda target ɗinsa na farko yake kai sama da ahli sunna. Duk wani maƙiyin addinin musulunci haka yake, ka'ida ce, ka'ida ce amma. Duk mai ƙin addinin musulunci, duk wanda baya son ci gaban addinin musulunci, zaka ga waɗanda suka dame shi, suka shige masa cikin hanci, su ne ahli sunna. Amma waɗanda za su lalata addini, su ƙirƙiro bid'o'i, su shirka, su kafirci, bai ma gansu ba. Ballantana ma ya bi ta kansu. Waɗanda kawai suke ɗauke da addinin gaskiyar su ne damuwarsa. Zan sa bayanin da kai, sai kuma in baka amsa. Kamar yadda nake gaya ma, wannan ba wai wani abu ba ne wanda wato wai zaka yi ko na ka ruɗar da jahilai. In ka ga me shi ya ruɗu da irin abin da kai, ko kuma irin abin da Malam Yusuf Samba ya faɗi a gabanka har kake yaɗawa, to wanda bai san ka ba ne, an gane ko, bai fahimci addinin musulunci ba. Kuma yanda ne ma magana na ce, Malam Yusuf Samba, Allah ya saka ma da alkhairi, duk wanda ya je wajensa kowaye, to haka zai tafi da shi, haka zai tafi da shi. In ɗan Kala Kato ne, haka zai tafi da kai, sai ma ka zaci cewa shi ɗan ƙala ƙaton ne. In kai ɗan shi'a ne, in ka je haka zai tafi da kai, sai ma a ɗauka shi ma ɗan shi'an ne. Duk wani wanda ya je wajensa haka yake. Yawwa, da haka kana ji, kada ka ɗauka wai za mu ruɗu, ko za ka sa wa waɗansu shubaha, sai dai wawaye. Amma tsaya mu ji abin da Malam Yusuf Samba ɗin ya faɗi.
Siyasa to yanzu me za a ce duk ɗaya ne? Ainihin Muslim da Muslim Muslim ba wanda zai zo ya mana hukunci da Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa da constitution yake. Ɗaya ne. Ainihin Muslim da Muslim Muslim ticket da Kiristan Kiristan ticket da ainihin Muslim Kiristan ticket, ita duk ɗaya ne. Me yasa ce duk ɗaya ne? Ni duk da bai yi fassara a wasu guraren ba, duk gaba ɗaya duk wanda ya anshi gwamnati a yau cikin 'yan siyasan nan, ba wanda zai zo ya mana hukunci da Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa da constitution yake jagorantar ƙasar. To Sannan a babin tauhidi, yanzu duk hayaniyan nan da ake, Allah ya riga ya gama zartar da waye shugaban ƙasa.
Kwarai da gaske.
Suwaye gwamnoni a jihohi, Allah ya riga ya gama zartar da hukunci. Wani hadisi kudusi, in na fahimci hadisin da kyau, yana cewa: "Abdi, anta turidu wa ana uridu." Ga kai ga manufarka, kuma ga irin ta Allah. Ya ce: "Fa in sallamta ni fi ma uridu, in ka miƙa min waya akan abin da nake so, shikenan ka zauna lafiya. Fa in lam tusallimni fi ma uridu, in baka miƙa waya akan abin da nake so ba, ta'abtuka fi ma turidu, zan wahalar da kai ne akan abin da kake so, domin wa ma yakuni illa ma uridu, ba abin da zai kasance sai abin da nake nufi." To wannan duk fa hayaniyan nan da ake yi a Lauhul Mahfuz, yanzu Allah ya riga ya gama zartar da mai hukuncinsa. To mu zo mu ta zage-zage, muna cin mutuncin junanmu, ni ban ga dalili ba. Ya ku ƴan uwa masu
To, wato daidai nan zan ɗan yi ta'aliki kamar yadda na ce. Yawwa, kamar yadda na ce. Wato da farko dai, da farko ni ba ɗan siyasa ba ne. Ni ba ɗan siyasa ba ne wallahi. Kuma na fi fifita in koma gefe na ci gaba da koyarwa na, haka na fahimta. Amma tunda ina rayuwa cikin ƙasa, Da ake siyasa, kuma rayuwata tana da alaƙa da wannan siyasar da ake. Zaman lafiya na da nutsuwa gurin gudanar da ibadata, wanda shine silan zuwa na duniya, yana da alaƙa da wannan siyasar da ake yi, saboda da shi ne ake shugabanta ta. To da haka ina da mahanga game da wannan siyasar, amma ba na yi. Abin da yasa kuma ba na yi shine saboda wayannan arnan sun riga sun cutar da mu. Sun riga sun zalunce mu da saka mana wannan tsari. Kuma abin da zai nuna ma, abin da zai baka takaici, kaga su tsarin da su suka kawo mana a ƙasashensu, zaka ga suna aiwatar da wa'yansu abubuwa kana sha'awa. Duk da yake wancan tsarin suke yi, su suna ɗabbaƙa shi a ƙasashensu, suna samar da ci gaba a ƙasashensu. Mu kuma sun ƙaƙaba mana shi, kuma ba su ban mu mu zauna lafiya ba, ba su ban mu mu kawo wa ƙasarmu ci gaba ba, sun lallata mana komai. Amma tsarin a ƙasashensu in ka gani sai ka ga gwanin sha'awa a rayuwar duniya. Sai ka ga gwanin sha'awa a rayuwar duniya, sai ka ga sun fi mu cin gaba. An gane, sun fi mu ci gaba, sun fi mu tsari. Sun fi mu jin daɗin tsarin na rayuwar duniya. To kaga wannan sharrun su kenan. Mu kuma sai suka haɗa mu da bala'i da fitina da tashin hankali da cin mutunci na juna da ta'addanci da kaza da kaza duk gaba ɗaya. To wannan magana ta Malam Yusuf Sambo da ya yi ta a gaban shi Nura Khalid, wanda ya ɗauko wata magana ce wacce Malam Aminu Daurawa ya yi. Malam Aminu Daurawa ya yi wannan magana, shi sai ya ɗauko ta. Ga abin da Malam Aminu Daurawa ke cewa: da Muslim Muslim ticket, da Christian Christian ticket, da Muslim Christian ticket, ya ce kuma da shi ne, ina jin guda uku ai ya faɗi, guda uku ne shi ya faɗi. Ya ce duk gaba ɗayansu a wajensa shi yana ganin duk ɗaya ne. Ya ba da hujjarsa, ya ce saboda duk wanda ya hau ka zaɓa, ai ba da Alƙur'ani zai yi hukunci ba, da constitution zai yi hukunci. To wannan magana tana da buƙata a fasata, tana da buƙata a fasata, tana da buƙata a fasata wannan maganar. Amma zan fara taɓo wajen illar, gurin muninta. Kenan yanzu tunda dai in ka hau ba da Ƙur'ani za ka yi hukunci ba, da constitution za ka yi hukunci, kenan kana matsayinka na musulmi in ka hau, kenan in ka ga wani dama da constitution ya bayar na halatta zinace-zinace da sunan ‘yanci, in dai yarinya ta kai shekara kaza, to yanzu ita ɗin tana da ikon mallakar kanta, da wa'insu abubuwa ƙazamai da wannan tsarin ya assasa su, da wa'annan maƙiya Allah ɗin suka kawo, kenan kawai kaka ce komai kenan, saboda ai ba ana hukunci ne da Alƙur'ani ba. To duk musulmin da ya ɗau wannan maganar ya aiwatar da ita a aikace, wallahi sai Allah ya yi masa azaba. Matuƙar kana musulmi, sai aka ɗora ka kan wani jagoranci, sai ka ga wani abu na baɗala, ka ga wani abu na ɓarna, wallahi ko constitution ya ba da damar a yi shi, musulunci ya hana, ba kai iyaka yinka ko dai ka rage masa ƙarfi Ko dai in za ka iya hana shi gaba ɗaya ka hana shi ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka mutuƙar kana da iko. Wannan shubaha ce. Mu ji da kyau, musulmai waɗanda suke samun shugabanci a tsarin constitution, mu ji da kyau. Duk wani abu wanda addininka ya yi umarni da shi, wanda constitution ya ba da dama, ya halatta a yi, za ka iya karewa, za ka iya rage masa ƙarfi, za ka iya iyayenka ka koma gida ka yi bacci, wai da hujjar cewa ai ba da Alƙur'ani ake hukunci ba, ai da constitution ne, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Na rantse da Allah, sai Allah ya tsaye da kai ya tambaye ka. Kaga ka'idar da malama suke bayarwa cewa al-islamu salihun li kulli zamanin, musulunci yana dacewa da kowane zamani. Kaga ka'idan nan ta ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, duk abin da ba za a same shi duka ba, to lallai bai kamata a rasa shi kuma duka ba. Idan ba a da iko a ɗabbaka shari'ar musulunci duka, amma za a yi wa'insu abubuwa na ƙoƙarin ci gaban addini, wallahi dole a yi. Ba za a kawo hujjar wai tsarin constitution ba ne kawai a je gida a yi bacci. Tsarin constitution ne, kada ka nuna wani alama na musulunci a ciki. A ɗau addini ka ajiye shi a gidanka, daga kai sai iyalanka. In ka fito ofis ba magana addini, babu wani alamar addini, babu wani taimakon addini, babu wani yunƙuri na yaɗa addinin musulunci. Wannan shine fikiran Nura Khalid. Wallahi summa tallahi, kana musulmi, in ka yadda da wannan, ka samu dama ka ƙi kai abin da ya kamata, wallahi sai Allah ya tsaye da kai kuma sai ya yi ma azaba. Kuma wannan fikira ce ta makiya addinin musulunci, fikira ce wannan ta waɗanda suke ƙin Allah, suke ƙin musulmai, kuma ita ne Nura Khalid yake tabbatarwa. Kisa kaga maganar Malam Aminu Daurawa da yayi, ai ba aya bace, ai ba hadisi ba ne, ai ba ka'ida bace ta karatu. Cewa ya a ra'ayinsa, mu kuma muna da ka'idodi na musulunci da suka nuna cewa in ba za mu iya tabbatar da musulunci 100% ba, to bai kamata mu ƙyale musuluncin 100% ba. Duk yadda muka samu wani dama a wani waje, za mu ɗabbaka musuluncin. In dai za mu iya yi, to dole sai mun ɗabbaka wannan addinin, dole sai mun yi aiki da wannan addinin. Ba za mu ce za mu koma kawai mu yi bacci tunda ai ba tsarin musulunci ba ne, tsarin constitution ne. Gashi kana ganin ana abu na baɗala da sunan yanci, sai ka ce a'a, ai ba da Alƙur'ani ake yin hukunci ba, kuma za ka iya ka hana, sai ka koma gida. Wannan shubaha ce, musamman ga waɗanda suke musulmai, suke 'yan siyasa. Wallahi shubaha ce. Duk abin da za ka iya yi, wallahi in baka yi ba sai Allah ya tambaye ka. Ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Shi yasa wata ka'idar da malamai suke cewa la yasqutul maisuru bi suqutil ma'suri, la yasqutul maisuru bi suqutil ma'sur. Abinda za a iya baya saraya, abinda ake da dama yi baya saraya, saboda wanda ba za a iya ba ya saraya, ya faɗi. Wanda ba za ka iya ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma wanda za ka iya yi shi baya saraya, dole ka yi shi, kuma in ba ka yi ba wallahi sai Allah ya tambaye ka. Yasa wannan fikira ce ta Yahudawa, wannan fikira ce ta makiya addinin musulunci, a raba rayuwa da addini gaba ɗaya, a cire tsarin addini duka, kawai da musulmi da Kirista duk inda aka je kada a ga wani alamun musulunci, kada a ga wani gurbi na musulunci. Shine Nura Khalid ya je gurin Malam Yusuf Sambo, shi kuma yake maimaitawa, Malam Aminu Daurawa ya faɗi ake maimaitawa a gaban shi Nura Khalid, yake jin daɗi yana ƙwarai kuwa. Ƙwarai a ina? Ƙwarai a ina? Shi yasa wallahi wannan shubaha ce wanda duk shugaban da ya ruɗu da wannan shubaha, ai ba tsarin addinin musulunci ba ne, wallahi sai ya kai kansa wuta. Shine maganar gaskiya. Sannan kuma mu komo, kaga tsarin Muslim Muslim ɗin nan ya ba su dama, ya ba da gudunmawa matuƙa Gurin tabbatar da wannan mummunan manufan nasu, gurin tabbatar da wannan yaƙin musuluncin da suke yi, ya ba da gudunmawa matuƙa, ya ba da gudunmawa matuƙa. Kuma abin da ya sa ya ba da gudunmawa matuƙa shine taɓarɓarewar al'amura, taɓarɓarewar al'amura, taɓarɓarewar al'amura shi yasa ya ba da gudunmawa gurin su tabbatar da wannan fikirar. Su so suke yi ko ina a cire alama addini, haka suke so. Duk inda za a shiga a cire, babu wani alamu da za a gani a ga addinin musulunci. Kaga ballantana ma wani wanda ba musulmin ba ya ga an yi wa'insu ɗabi'u na musulunci ya karɓi addinin. Manufar su Nura Khalid kenan. Ballantana ka zo da wani abu da za a yi sha'awa a ce kai, addinin nan mai kyau ne saboda wane ya ɗabbaƙa shi an gani, so suke su yaƙi wannan. Ba a yi ba, ballantana musuluncin ya ci gaba. Sai kuma aka samu rashin sa'a, sun yi amfani da yanayin da ake ciki. Shi yasa to wannan gaba ta farko kenan. Shi yasa Nura Khalid, wallahi Malam Aminu Daurawa ya faɗi, Malami Yusuf Samba ya faɗi, wane ne ya faɗi, kana jin daɗi kana ƙwarai ko baka isa ka cusa mana mummunar fikira ba, baka isa ka sa mana tunanin Yahudawa ba, wallahi baka isa ba. Kuma mun gane ka tsab. Duk inda kaga Nura Khalid yana kewayawa, to sharri ne ga addinin musulunci, ga musulmai. Duk inda kaga yana kewayawa, kada ya ruɗe ka. Wannan shine baqa'u ma kana alama kana, haka muka san ka. Duk wani abu da zai janyo musulunci ci gaba, ya ƙasa kake. Kuma waɗanda ka fi tsana, waɗanda suke ɗauke da addinin gaskiyar, inda a ce kana wa'insu abubuwa, wallahi da mun ma kyakkyawan zato. Da mun ma kyakkyawan zato. A misali, sai mu ga cewa kana yaƙan masu shirka, masu cewa wani Allah ne, masu mayar da shehu Allah. To sai mu ga kuma ka dawo kana yaƙa ahli sunna, sai mu ce to wannan gyaran musuluncin kake so. Amma kai ba za ka ce wanda ke shirka ya bar shirka ba, sai dai a'a, wanda zai ce ka ai shirka, zai ce shirka kafirci ne, duk wanda ya mutu akan shirka ya mutu akan kafirci, to shine matsalar ka, amma ba wanda zai yi wannan shirkar ba. To ya za a yi mu fahimce ka? Yaya za a yi mu ce gaskiya kake so ka tabbatar? Ya za mu ce ba musuluncin kake ki ba? Ya za mu ce ba yaƙa addinin kake ba? Yaya za mu ce ba so kake yi kawai ka cire mana musuluncin daga cikin rayuwarmu ba? Wanda kuma mu ba haka ba ne. Mu musulmai, Allah ya faɗi: "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Mu duk wani abu da ka gani, abin da muka zo yi shine addini. Mu ba mu zo siyasa ba. Mu ba mu zo cin abinci ba, mu ba mu zo neman kuɗi ba, mu ba mu zo komai ba. Duk wani abu da ka gani muna yi, to wasila ne zuwa ga addinin mu, zuwa ga aikata addinin mu a aikace. Amma wanda yake lazumin mu, tilas ɗin mu shine addinin namu. Haka kuma ba abin da za mu ce za mu raba shi da addinin mu. Kawai dai abin da ya kamata shine a samu musulmi na ƙwarai wanda zai tsaya ya ɗabbaka addinin musuluncin a aikace, wanda zai yi aiki da addinin musuluncin cikin ayyukansa ana gani practically. A samu wanda cikin zantukansa zai aiwatar da addinin musuluncin, aji yana faɗi, aji in an yi mu'amala da shi ya riƙe amana, ya jajirce, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To wannan irinsa ake so, wannan irinsa ake so ya zamanto jagora, shugaba. Yawa, wannan shine. Amma ka ce wai kwata kwata a cire addinin, a to in mun cire addinin sai mu bar siyasa. Ai siyasa muka zo yi? Kaga shi yasa na ce wato ya samu damar shigar da wannan fikiran ne saboda taɓarɓarewar al'amura. Sai ya yi amfani da wannan damar, yake so kuma ya yaƙi tsarin addinin musulunci kenan. Tunda tsarin constitution ake yi yanzu, kai kana da power na ka kawar da wani abu, kaga cutarwa ne. A'a, sai ka ƙyale a matsayinka na shugaba. Ai ba tsarin musulunci ba ne, tsarin constitution ne. Constitution ya ba da dama yarinya in ta kai shekara kaza ta iya zaman kanta, ta iya lalata, ta iya kaza, ta iya kaza. Kai kana da ikon ka hana, sai ka ce a ai ba da addinin musulunci ake ai hukunci ba. Ɗau wannan fikirar, wallahi sai Allah ya kona ka.
Shi yasa irin wannan mummunan tunani kar ka ɗauka za ka ruɗe mu da shi. Sannan sai abu na biyu da Malam Yusuf Samba ya bayani a kansa. Malam Yusuf Samba ya ce cewa duk wannan abu da ake yi, Allah ya zaɓi shugaba, da haka kaza kaza, tunda to kaga wannan mummunan tunani ne. Ku yi haƙuri, wannan mummunan tunani ne. Wannan daidai yake, an gane, daidai yake ga masu aƙida cewa ai tunda Allah ya ƙaddara komai a koma gida ai bacci. A'a, ba haka ba ne. Eh, ba haka ba ne. Eh, ba haka ba ne. Kada dai ayi zage-zage, amma a yi faɗi tashi gurin a samar da shugaba na gari. Eh, kuma ana cewa wai ana so a raba. Shi yasa wato kana ji, abu ne fa mai hatsari fa, raba addinin duka ga siyasar. Abu ne mai hatsari. Eh, abu ne mai hatsari a raba siyasar gaba ɗaya da addini. Ba tsarin addini ba ne. To ba a irin ƙasarmu Najeriya ba wallahi. Shine maganar gaskiya. Ai na faɗi, na zauna a Ghana ne. Kowace mas'ala ana saukar da ita ne, kowace mas'ala ana saukar da ita ne akan yanayin da ake ciki na mutane. Kowace mas'ala kuma sai ka lura, kakka ce a can an yi, a nan ma haka za a yi. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce wanda yake ba da fatawa iri ɗaya a garuruwa daban-daban, ya ce to zai wa addinin mutane illa, yanda ka san likita wanda yake ba da magani ɗaya ga cututtuka daban-daban zai wa jikunan mutane illa, to haka shi ma. Kaga a misali a Ghana, na zauna a Ghana shekara ta 3. Kaga irin kiristan Ghana wallahi ba shine irin kiristan Najeriya ba. Irin kiristan Ghana ba shine irin kiristan Najeriya ba. In dai muna so wannan ƙasar tamu ta gyaru, a yi irin wancan tsarin da kuke cewa a yi, wallahi sai sun gyara, sai mun gyara. Eh, amma a bisa wannan abin, kowa yanzu Allah Allah yake a zuciyarsa, yana so ya samu dama ya cutar da abokin zamansa. Kiris yake jira. Kowa an dasa masa a zuciyarsa, kiris yake jira ya samu wani dama ya yaƙi ɗan uwansa wanda suke zamantakewa da shi a ƙasa ɗaya. Hey, ba a irin Najeriya ba. Hey, ba a irin Najeriya ba. Shi yasa wayannan zantuka dai gaskiya, Nura Khalid, kakka da cewa zaka ruɗe mu da su. Kar muke kallon ka. Eh, kar muke kallon ka. Mu ba mu ce wai wayannan da suka fito ƴan takara ai tsaya wai su muke ko a zaɓe su ba. Mu ba ƴan siyasa ba ne, amma dai baka isa ka cire mana addinin duka daga tsarin siyasa, daga tsarin rayuwa ba. Ƙarya ne, ƙarya ne. Wannan ba karatu ba ne, wannan ba musulunci ba ne. Eh, ba inda aka ce a musulunci saboda ana tsarin kafirci gashi zaka iya aiwatar da wani abu na shari'ar Allah ko kaka yake, a ce wai ka koma gida kai bacci saboda tsarin arnanci ne. Wannan ba karatu ba ne. Wannan ba karatu ba ne, ba ilimi ba ne. Kuma wannan tunani ne na Yahudawa. Eh, tunani ne na makiya addini, Allah diniya. Su ne waɗanda suke raba rayuwa da addini. Eh, wannan ko ba zai taɓa yuyuwa ba. In ka ga me shi ya yarda da wannan, wawa kenan, jahili kenan, shi zaka ruɗa. Kuma nace dama a ce yanda kake yi, in ka ɗan taɓa Kiristoci, yawwa, ɓangaren su, sai ka taɓo ɓangaren Musulmai, Nura Khalid, sai mu yarda da kai. In ka taɓo masu shirka, sannan sai ka taɓo waɗanda suke kan tauhidi suke tsawatarwa a bar shirka, sai mu ce gyara kake nema. Eh, amma a ce ka ƙyale wani site, sannan ka ringa tunkarar wani site kana yaƙa, to wawa ne ma zai ce kai ɗin kana da kyakkyawan manufa, wanda bai san ka ba. Allah ya sa mu dace. Tsayin sa number waya, wannan shine ɗan bayanin da zan yi. Allah ya kyauta. Kuma zancen zage-zage, ai zage-zage ba addini ba ne, kuma bai dace ba. Eh, wannan duk yana daga cikin sharrin waɗannan mutanen wallahi da suka kawo mana wannan siyasar, sun lalata komai. Eh, su kuma irin su Nura Khalid daman ba sa so irin waɗanda suke ko maluma ko wani abin nan, waɗanda wato alamun musulunci ne ba sa so su gani a wajen su Nura Khalid.
Ba sa so su ga motsin musulunci ko alaman musulunci, ba sa so su gani. To inda ma a ce a misali bi ka haɗa, ba a so a ga alamar kiristanci, ba a so a ga alaman musulunci a tsarin, to sai a ce eh, to wannan so kake al'amura su saito, amma kai matsalar ka musuluncin ne damuwarka. Eh, pasto ya iya tsayawa ya ce a zaɓi kirista, ba ruwansa da kai, ba za ka ji komai ba, ba za ka fito kai magana ba, ba za ka yi raddi ba. Amma matukan musulmi zai yi magana, to shine damuwarka kai. To ya za mu fahimce ka? Mutukar ahlus sunna zai zo ya ce ka ai shirka, shirka kafirci ne, to za ka yaƙe shi. Amma kuma wanda zai yi shirkar, wanda zai yaɗa shirkar, ya ce shewa Allah ne, ya ce wani Allah ne, ya ce komai Allah ne, su sai ka ja bakinka sai kai shiru. To ya za a yi mu fahimce ka? Ai in ka ga mutum ya fahimce ka, wawa ne. In ka ga mutum ya fahimce ka, to ƙazami ne shi ma. Inna tuyura ala ashkaliha taqa'u. Shi yasa kuma kada ka ɗauka wai in ka je gurin malami su san bai yayi wa'annan bayanan, wai ai da wa'annan bayanan wai zaka gamsar da mu. A'a, magana ake ta ilimi. Eh, duk malami komai girman sa in ya faɗi, dalili muke duba mu. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Malam Alkanawi, ya ƙoƙari, ya kwana biyu.
Alhamdulillah, dan uwa. Eh, muna jin ka, dan uwa.
Eh, da yake yanzu na ma da hawo, amma na dan ji dan tsokacin da kai kaɗan akan abin da ya shahi lamarin abin siyasa ta Najeriya tsakanin haɗa addinin musulunci da siyasa.
Na'am.
Ina ji shine ake magana akai ko?
Eh, shine, amma ya na ƙyale ka.
To gaskiya, Malam Alkanawi, wanga program da aka yi program ne mai kyau gaskiya. Gaskiya kuma malaman mu dama a ce irin wanga program din ake samun wasu waɗanda suke ƙoƙari suna hituwa suna ɗan faɗakarwa akan irin wanga program ɗin, to gaskiya da abubuwan za su yi dama sosai ƙwarai da gaske.
Allah
Jira da cewa kawo da cika da shi abin ga malam abin ga Khalid cewa ya hito ya yi magana yana son rarraba su cewa babu addinin musulunci a tsayin ba siyasa addinin musulunci gaba ɗaya.
Nura
Wannan abun ba ma sai an jira irin waɗannan mutanen sun yi to sun yi irin waɗanga abubuwan ba za a zo a yi musu martani a kai ba. Bai dace wa ma a ce a haka, saboda mafi yawanci mutanen mu, especially muna arewa, musulmai yan uwanmu, wallahi za ka cimma wasu da dama suna cikin wanga irin jahilci, sai gaba ɗaya mutum gashi matsayi ne na musulmi, amma shi har yanzu bai san ma abin da yake da abin ga zamantakewa ta ba ta siyasa, matsayi ne na musulmi ba, akan menene ma siyasa bai fahimce ta ba. Sai a zo ana ta ruɗa mutane. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am, dan uwa. Na'am, muna jin ka.
Sai a zo ana ta rudar da mutane da an yi magana akan siyasa tare kawai abin da ɗaya mutum zai ɗiba kawai kafirci ne. Da an yi magana akan siyasa akan kawai mutum kawai zai je, wallahi a da akwai ban
To amma dai tsarin kafircin ne, in kana da dama cikin abubuwa 100 da addinin musulunci ya umarni da shi, sai ka samu damar yin ɗaya, to wallahi ɗayan nan in baka ba sai Allah ya tambaye ka.
To wanga abin kaga wanga abin da kai magana ko wanga ma'ana ka tumɓuki ɓanna duk yadda take matsayinka na musulmi ko, to shi na mafi yawanci mutanen mu sun kasa fahimtar wanga matsala ne. Kuma ni abin da nake so, abubuwan da suke kawo mana wanga matsala shine akwai kaga orientation, kawai misali a ce ana faɗakar da mutane akan ita kanta siyasa a musulunci, to abu ne wanda yana ɗan rarrage waɗannan abubuwa ɗin. Ma'ana duk lokacin da aka zo ana magana akan siyasa, idan ana ɗan faɗakarwa irin haka nan, to wani zai fuskanci cewa akan siyasa.
Kuma ka san wani abu da yake faruwa, yanda za ka san cewa wato irin su Nura Khalid ba wai ci gaban suke nema ba, kawai yaƙar shigo da lamarin addinin musulunci suke a waɗansu gurare kawai. A'a, a ringa kallon tsananin kafirci ne ke kewayawa. Eh, haka suke so. Tunda idan waɗansu malaman sun fito, ai su suke fara yaƙar su. Ai idan wancan wanda yake ba musulmi ba na ƙwarai ya tsaya bai yi abin da za a yabi addinin musulunci ba, to sai kuma ga wani musulmin ne na ƙwarai da ya fahimci addini, to irinsu su ne suke fara yaƙarsa. Kaga wato alamomin musuluncin ne ba sa so a gani a tattare da abin.
Wallahi
Allah ya kyauta.
Malam Alkanawi, kana jina ko?
Eh, sauri, akwai wani yana ta kira, akwai jama'a suna ta kira.
Wallahi Malam Alkanawi, mutumin nan na daɗe wallahi ina tsako a kai ne akan wallahi munaficin da yake mana musulmai. Ni ban yarda da shi ba gaskiya, magana gaskiya.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi.
Ban yarda da shi ba wallahi. Amma gaskiya, ka gane ko, gaskiya dama akwai muna da ƙalubale game da ire-iren waɗanga mutane. To tun da dai dama muna da ƙalubale, to yanzu nan dole a ce su malamanmu sun tashi sun yi tsaye akan irin waɗanga matsaloli. Saboda matsaloli
Allah ya saka da alkhairi.
Kawai da kai magana akan Najeriya, wannan wallahi shugabanci dole na musulmi ya kula da abin da ya shafi shugabanci. In dai ya san abin da ƙasar da yake ciki, ya san yanayin da yake ciki wallahi.
Allah ya
Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu kariya, ya kare mana addinin mu.
Amin, amin, mun gode, mun gode. Eh, dan yaƙuri, akwai jama'a suna nan. Eh, fikira ce ta Yahudawa. Eh, fikira ce ta Yahudawa. Eh, fikira ce ta Yahudawa wannan. Eh, shine ya ɗauko, wato ya je gurin Malam Yusuf Sambo, an ɗauko maganan Malam Aminu Daurawa. Kenan yanzu kenan in musulmi yanzu ya samu dama ya zama shugaba, kawai a'a, ai ba tsarin musulunci ba ne, yana ganin barna wa addinin musulunci sai ya kama baki ya shiru ko? To wallahi sai ya shiga jahannama. Abin da ba zai iya ba Allah ba zai tambaye shi ba, amma abin da zai iya yi wallahi sai Allah ya tambaye shi. Allah ya kyauta. Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Allah ga wata malam, kan magana da Surajo daga nan Ibada.
To sannan zuwa Malam Surajo, muna jin ka.
Malam, bayan da yake akan Malam Nura Khalid.
Na'am.
Gaskiya malam, na farko Allah saka mana alheri, saboda irin fannin da malam ke kawo a cikin tahiyyar sunna, wallahi malam ba karama bace.
Ai ba ma ta ai to eh muna jin ka, muna jin ka.
Ina malam kaga shi yana da yan cewa shi ahlus sunna ne. To Aka ke da koyo shi.
To shi ahlus sunna.
Amma kaga dama ta san mu zuwa yana wanda aka cewa malam Daurawa ma ya ce da Kirista da Musulmi, ya samu dama ne ya so ya baje haja ce na ya tar kura ya wuce. Ya sa ma ahlus sunna shi ko cikin zuciyarsu.
A'a, sai dai ya sa wawa shakku. Eh, amma wanda ya san abin da yake, ya za ya sa masa shakku?
Kuma wallahi malam, wannan karatu kai, malam, Allah ya baka lafiya malam, ka ci maka sosai sosai wallahi.
Allah ya kyauta.
Wannan suka riƙe malam, ya Allah suka maka alkhairi malam.
Amin, amin, Allah kai ma ya saka ma da alkhairi malam Sirajo, mun gode. Eh, mun gode, mun gode. Eh, mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am dan uwa, muna ji.
To, sunana Ibrahim Muhammad daga Bauchi.
To sanna zuwa malam Ibrahim Muhammad, muna jin ka.
Malam Alkanin, Allah ya saka maka da alkhairi wannan abubuwa da kake ta bayani a kai. Allah kuma ya sanya wannan abun a mizani, kuma Allah ya taimaka gaba wannan aiki da kake.
Amin, Allah ya sa, Allah ya sa.
To gaskiya ni lokacin da nake so in yi a kai shi ne ƙwaya ɗaya. Akwai abubuwan da yake nan musamman ɗalibai a hadis sunna. Kuma abin ya ban mamaki, ya ban tsoro. Da na ga yadda waɗansu ɗalibai da sunan ahadis sunna suke ƙoƙarin goya ma wannan kadiya baya, musamman maganganun shi ma Nura Khalid da kuma maganganun Malam Yusuf Rigacikun da maganganun Malam Adil Daurawa, na gwada cewa ai da musulun musulun da kristan kristan da kristan musulun duk abu guda ne. Kuma ni abin da ya ban tsoro da na ga ahadis sunna, musamman matasan ahadis sunna, suna ta ƙoƙarin ba wa abin kariya, suna ganin cewa abin da faɗa daidai ne don sa.
Wallahi duk wanda ya samu dama, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, sai ya gwada maka cewa fa shi ga addinin da yake kai a wannan tsarin da ake kai, ko ba a hana shi gwada addinin sa ba. Yanzu ko yanzu misali, yanzu ai ma Najeriya muna ganin inda ake mulki Christian Christian a Najeriya, musamman yankin Plateau da waɗansu sassa na Najeriya. Kana ganin tsarin mulkin ma fa sukan sauka a doron demokuraɗiyyar ne su gwada maka Kiristanci ne zalla ake yi a wurin. Wannan aka misali ne. Yanzu misalin ka ɗauki jihohinmu na arewacin Najeriya, inda su Kano, Jigawa da sauransu, Zamfara, inda ake yin musulun musulun misali, kakan gani akan ɗauki doron musulunci har da shari'ar musulunci akan ƙoƙari a tusa wa al'umma a wannan jihohin. To me yake gwada maka cewa ashe wannan musulun musulun ɗin nan da ake yi da kuma cewa musulmai su shiga cikin sabgar, akwai tasirin da yake yi wa musulunci. Don yanzu ka gani
Kawai dai kana ji, ya danganta ga waɗanda za su shiga ne, waɗanda za su janyo wa addinin musulunci kyama, waɗanda za su wannan. To kaga waɗannan ba mu da buƙatar su. To kuma amma yanda zaka gane su Nura Khalid, ba wai a'a ainihin shakhsiyat na waɗanda suka wakilci musuluncin suke yaƙa ba, a'a, shigar da musuluncin su suke yaƙa.
To kaji inda matsalar yake kenan.
Yawa.
Yanzu in ka ce musulun na da kyau a yi musulun musulun saboda a yaƙi kiristan kiristan a Najeriya, amma waɗanda suke kai ba sa wakiltar musulunci, ya kamata mu samu wanda suke wakiltar musulunci na ƙwarai. To mu wannan abu is understandable.
Yawwa, to kaga inda ake samun wannan ɗin kenan ai. Kuma kana ji, inda waɗanda suka san musuluncin, suka fahimci musuluncin za su tsaya, su Nura Khalid ne za su fara yaƙar su.
Wannan haka yake, wannan haka yake. Ai su da musu shine a tura addini a cikin sabgar gaba ɗaya ne.
Yawwa.
Kawai kar ma musulmi da dama ba ya kawo wani abu na musulunci a ciki.
Yawwa.
Su daman aqidar yaƙan musulunci ne. To amma ne abin da ke ban tsoro ko ahli sunna ma yana goyon bayan wannan tsarin nasu, abin kan ban tausayi.
To Allah ya
Saboda su aqidar su shi a yaƙi musulunci. Ba wai sai saboda wa'annan din ma sun gaza ko ba su wakiltar musulunci ba, a'a, kalmar musuluncin ma a shigo da shi a cikin siyasa ma su kwata kwata kar ma a shigo da shi.
Yawwa, to abin da suke yaƙa kenan su Nura Khalid sosai.
Hadarin kenan kuma gaskiya.
Yawwa, abin da suke
yanzu misali a ce yanzu mai zaɓe ma a ce masa kar ya sa musulunci a zaɓensa, ai hadari ne. Yanzu misali, yanzu malam Sani, ai yanzu misali duk gaɓoɓin mun nan, ai manzo Allah ya gaya mana cewa abin tambaya ne a wurin mu, ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
To yanzu ka je ka ɗauki yatsan ka ka dangwala ma wani zaɓe, kana so ka ce in ka je gaban Allah, tun da demokradiyya ake, Allah bai tambaye ka yatsan ka ka dangwala mutum zaɓe ba?
Nan kuma musamman ma kana ji, nan musamman ka san abin da nake ƙara hangowa, irin kiristocin fa Najeriya fa. Wato kana ji, kakanni sun dasa musu mummunan manufa game da musulmai fa. Yawwa, Allah Allah suke su samu dama.
Sai ma kuwa.
Na ya gaya ma, kana ji, kamar ka gani na zauna a Ghana, kiristan Ghana ko in ka ga yanda zai ma mu'amala, to irin wannan ma ka iya cewa gwara-gwara. Ka gane? Eh, amma wa'annan kai, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Wani lokaci ko malam Sani, wani lokaci akwai waɗanda su saboda a suka ɗauko na rusa musulunci, su ba sa duba wannan. Wani kuma yana zaune a environment ɗin da bai san wannan illan ba ne kawai. Yanzu misali wanda yake irin su Kano, Jigawa, Sokoto, wanda bai da alaƙa da Kiristoci misali, ko arnan Najeriya, haka shi bai san wannan ba. Amma yanzu wanda ya san yake zaune a irin wannan wurin, kuma ya san yake zaune a irin tare da Kiristoci, ya san wannan, kaga yana goyon bayan wannan tsarin, to zaka samu wani kwangila na Yahudawa ya ɗauko dai a rusa addini kawai.
Allah ya kyauta, to Allah ya sa mu dace.
Amin amin malam Sani, Allah ya saka alkhairi, a tashi lafiya.
Mun gode, amin, mun gode. To wannan shine. Shi yasa kamar yanda nake ƙara maimaitawa, yanda nake ƙara maimaitawa, ina sake maimaitawa. Mu ka gan mu nan? Ka ganni nan ba wani nake wa talla ba, ba wani nake wa campaign ba. Babu ruwana da ko ka zaɓi wani, ni kawai a'a, abin da nake yaƙa shine abin da Nura Khalid yake so ya tabbatar. Shi duk wani abu da za a ga alamun motsin musulunci shi yake so ya sauke. Shi yake so ya sauke. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, Malam Alkanawi, barka da yamma.
Na'am, sanna zuwa dan uwa, da wa muke magana?
Sunana Suleiman.
To sanna zuwa Malam Suleiman, muna jin ka.
Malam Alkanawi, ni abin da nake so mutane su ƙara fahimta shine fa maganar muslim muslim da kake ba kana magana ne akan gwamnati ba ko shaksiyar wasu mutane. A'a, in aka kalli abin a tsari na addini, duk wani dan an zaɓi musulmi musulmi ya je abin da ba daidai ba, wannan wani abu ne daban. Bai kamata in ka zo ka yi gyara kuma kai ka ce za ka taɓa Doron addinin ba. A'a, sai kai gyara akan halayya, abin da wane yi kaza ba tarbiyyar addini ba ce. Kasancewarsa musulmi. Na'am.
To kaga wannan shine adalci. To su Nura Khalid, kana ji, ai shi yasa ai na ce ma abin da ya ba su dama gurin tabbatar da fikirarsu, taɓarɓarewar al'amura da aka samu a tenuwan nan ai da sunan Muslim Muslim ɗin, ai shi ya ba su dama shigar da wannan fikirar. Ka gane?
Na'am.
Ka gane?
Wallahi malam, shi Nura Khalid ko?
Eh.
Allah malam, duk da dai ba za mu gaya muku, mun san kuki mu sani, amma duk wanda yake da alaka da musulunci yayi wannan abu mistake kaɗan, wallahi malam, kamar neman kuskuren shi yake.
A'a, dama na a'a, ai ni ma na faɗi, ai nace da a ce yana so a fahimce shi, mu gane gyara yake yi, sai mu ga yanda yake yaƙar musulmai haka yake yaƙar kiristoci.
Tabbas ba.
Tunda in ya ce ai a cikin musulmai ne aka samu kaza, akwai to irinsu a cikin kiristoci ai, ko?
Tabbas.
A cikin ahlus sunna, in ya ce a'a, a cikin ahlus sunna an samu iri kaza, to ai a cikin yan ɗariƙu akwai iri kaza, akwai masu cewa shehu Allah ne, akwai masu yaɗa shirka, amma babu ruwansa fa da su. To na kaga yaushe za mu fahimce shi?
Gaskiya ne wala, Allah ya saka da alheri, Allah ya kare ikhlasi.
Amin, amin, amin. Allah ya sa mu dace. Eh, shi yasa kenan. Kuma wannan bayani ne wanda kamar yadda ɗan uwa ya faɗi, wato bayani ne wanda yake yana da ɗan wannan, yana da ɗan ishkali, sai wani ya ɗauka ya cewa wannan ai zuwa yayi a zaɓen nan yake wa wani talla. In ma ka fahimci haka kanka, eh, in ma ka fahimci haka kanka, eh, in ma ka fahimci haka kanka, eh, ba zan wai ce sai na wanke kaina, wai sai na tsaya ina gamsar da kai ba. Duk abin da ka fahimta duk ɗaya ne, amma dai gwargwado yanda mutum zai tsaya da basira da tunaninsa ya fahimci saƙona zai fahimta. Shi Nura Khalid abin da yake ƙoƙari shine yaya za a yi a cire alamun musulunci kwata-kwata. Ina ma kuma da yanda kake ƙoƙarin cire alamun musuluncin kwata-kwata daga cikin siyasar ko daga cikin rayuwar, ina ma dai haka kake yunƙuri gurin cire kiristanci, to sai mu fahimce ka. Ina ma yanda kake ƙoƙarin kaiwa ahli sunna hari cewa suna yaƙar shirka, ina ma waɗanda suke shirka haka kake kai musu hari, sai mu fahimce ka. Eh, amma ba yanda za a yi in ba wawa ba ko ba gidaje ko wanda bai san addininsa ba, ba wanda zai zo ya saurare ka wai ya bibiye ka ya ce wai ba manufarka yaƙar addini ba, sai dai wawa. Eh, sai dai wawa, sai dai ba gidaje wanda bai san ma abin da ai yake ba. Kuma yanda na faɗi cewa Malam Aminu Daurawa ya faɗi magana, ai ba nassi ba ne. Eh, kuma yanda na ce wannan maganan mafi illarta shine cewa ai in mutum ya hau, ai ba da Alƙur'ani yake yin hukunci ba ko zai yi hukunci, ai da constitution yake hukunci. Kaga wannan sakin wannan maciji ne a ciyawa, magana ce mai hatsari wallahi. Kenan yanzu a matsayinka na musulmi, constitution ya ba da right, ya ba da freedom, mace in ta kai shekara 18 ta wuce tana da dama ta yi zaman kanta, tana da dama ta yi fasikanci, ta yi zina, saboda ai tsarin constitution ta mallaki hankalinta, tana da ikon zama da kanta. Sai kai a wannan tsarin ka zama shugaba a wajen da za ka iya hana wannan baɗalar, a wajen da za ka iya amfani da ƙa'ida na musulunci, sai ka zauna ka yi bacci. Wallahi sai Allah ya ƙona ka. Eh, wallahi sai Allah ya ƙona ka. Kuma wannan abu ba ƙa'ida ba ne na karatu. Ƙa'ida na karatu shine ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, abin da ba za a same shi 100% ba. Shari'ar musulunci tsantsa, saboda tsarin constitution ɗin da yanayin da muke ciki, ba za a samu shari'ar musulunci 100% ba. To la yudraku wannan julluhu, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Ba za a je ai bacci ba a ga wani abu taimakon addini ne a ce a ai tsarin arnanci ne. Wallahi aka yi haka sai Allah ya tambaya, sai Allah ya yi azaba. Kuma yanda na faɗi ka'ida ta addini cewa la yasqutul maisuru bi suqutil ma'sur, abin da aka sami ikon yi, aka sami damar yi, in baya saraya ba a cewa ai ba za a yi shi ba, saboda a'a, ai ba a samu damar yin abin da aka gaza ba ko kaka.
Ko ƙaƙa cikin 100 in ya zamanto ɗaya ne za ka iya ɗabbaƙawa na alamun musulunci, wallahi sai ka ɗabbaƙa. In baka ɗabbaƙa ba, wallahi sai Allah ya yi ma tambaya akan ɗayan nan. Wallahi ba wani hujja ka ce wai a'a, ai tsarin constitution ne, tsarin kafirci ne. Wallahi cikin 100 in ɗaya ka iya yi ba kai ba, wallahi ɗayan nan sai Allah ya tambaye ka, kuma wallahi ɗayan nan sai Allah ya yi ma azaba a kai. Wannan shine ka'ida ta karatu. Amma wai a'a, tunda ai ba tsarin musulunci bane, tsarin constitution ne, ba da Alƙur'ani ake wannan ba, a matsayinka na musulmi in ka je ka ga wani abu, kuma akwai ma tsarin da yake kawo ci gaba, akwai tsarin da yake kawo nasara ma irin tsarin addinin musulunci. A ma gwada ma tsarin musulunci in aka samu musulmi na ƙwarai, hatta ɗabbaƙa shari'ar musuluncin ai ita ce tafi kowane tsari adalci. Wallahi ba ma haɗi ma, ba haɗi. Ka duba ka gani waɗanda suke cewa Kiristoci ne su, abu ɗaya za ka ɗauka kasancewa tsarin addini shine adalci tsantsa. Waɗanda suke cewa su Kiristoci ne, abu ɗaya za ka ɗauka za ka san cewa bin tsarin musulunci, musulmi wanda zai ɗabbaƙa musuluncin a aikace, sa'annan ai tsarin musulunci shi yafi kowane tsari adalci. Abu ɗaya za ka ɗauka. Yanzu Kiristoci su gaya mana a wajensu, a cikin addininsu, me hukuncin wanda ya zagi Annabi Muhammadu? Su fito su faɗi. To mu kuma a addininmu, a tsarin addininmu, wanda ya zagi Annabi Isa hukuncinsa kisa. Kaga wannan shine tsantsar adalci ai. Wannan shine tsantsar adalci, tsarin musulunci. Amma su yanzu su fito su faɗi me hukuncin wanda ya zagi Annabi Muhammadu a wajensu. Shi yasa zaka gani ko musulmi mahaukaci ne, ko musulmi bai san abin da yake ba, ba yanda za a ya buɗe baki ya zagi Annabi Isa, saboda ya san matsayin Annabi Isa cikin musulunci. Amma su zaka ji kowa cikinsu, saboda mai ai babu hukunci a abin da suke bi. Eh, babu hukunci. To wa'annan ne wai za a ringa wai compare ɗin su wai da tsarin addinin musulunci a wani waje, a ina? To su Nura Khalid abin da suke so, ba sa so a ji ƙanshin musulunci a harkar ne duka. Eh, inda ma a ce kaddara abin da kuke yaƙa shine musulmin da ba zai ɗabbaka musulunci a aikace ba, ya tsaya yana abubuwa na ba daidai ba, shi ku yaƙi shakhsiyarsa, eh, ku hatta'a shi, ku kuskurantar da shi, ba wai a'a ku kuskurantar da tsarin musuluncin ba. To ku abin da kuke shine kuskurantar da tsarin musuluncin duka, ba wanda ya wakilci musuluncin ba, a'a, tsarin kuke yaƙa, a cire tsarin ƙanshin addini a cikin lamarin. Babu wani abu na alamun musulunci da kuke so a gani. Kaga kun koma Yahudawa kuke wa aiki. Wawa kuma saboda an samu taɓarɓarewa yanda ne bayani da irin waɗanda suke wakiltar musulman da cewa ba su da capacity na abu, su kuma wannan tsarin ko wannan yanayin da ake ciki ya ba ku dama gurin jefa wawaye shubaha da jahilai da waɗanda ba su ma san hikimar zuwansu duniya ba. Allah ya kyauta. Kamar yadda na faɗi, in ma wai ka ji daɗi, Sheikh Malam Yusuf Samba ya yi bayani, Malam Amin Daura ya yi bayani, ba ƙa'idar ilimi suka kawo ba, kuma ba aya suka kawo ba. Hujjarsu kawai abin da suka ce shi ne wai ai in musulmi ya hau, wai ba da Alƙur'ani zai yi hukunci ba, da constitution zai yi hukunci. Da haka kenan babu bambanci tsakanin Kirista da musulmi. To kenan in musulmi ya hau kenan sai constitution ya ba da dama na wani abu na fasikanci kamar na zinace-zinace, eh, cewa yarinya in ta kai shekara 18 ta wuce tana da ‘yancin kanta, ta yi zaman kanta. Sai kai gashi Allah ya baka dama, tsarin da kake ba tsarin musulunci ba ne, tsarin constitution ne, sai ka zauna ka zuba ido ko wallahi sai Allah ya tambaye ka. Wannan ba ka'idar karatu ba ne. Ka'idar karatu ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu la yasqutul maysuru.
Bi suqutil ma'suri. Mutuƙar za ka iya, fattaqullaha mastata'tum. In a cikin kashi 100, kashi 1 za ka iya yi na ka nuna alamun musulunci, na kai aiki da musulunci a wata gaba, wallahi in za ka iya aiki da musuluncin, wallahi ba ka yi aiki da shi ba sai Allah ya ma azaba. Ɗayan nan shi yake wajibi a kanka. Ba hujjar cewa ai ba wai da Alƙur'ani ake wai hukunci ba. Kuma na ce in za a bi tsarin musuluncin a shigar da shi cikin waɗansu abubuwa da sunan cewa tsarin constitution ne, wallahi sai an ga abin yayi kyau. Wallahi ko da ba a yi duka tsarin musuluncin ba, sai an samu gyara, sai an samu ci gaba. Yanzu duk ba tsarin da ake yi ba ne na constitution ɗin ya jefa al'umma cikin hatsarin da ake ciki na kashe-kashe, na rashin zaman lafiya, na sace-sace, na kidnapping? Saboda tsarin tsari ne na dabbobi. Su a tunaninsu ai yanzu in aka kama wannan yana kisa, aka kama shi, in aka kashe shi saboda ya kashe wani, to an yi asarar rai biyu kenan, a tunanin Yahudawa kenan. Amma a tunanin musulunci, amma a mahangan musulunci, walakum fil qisasi hayatun, haka Allah ya ce. In kuma da a ce tsarin da ake yi shine duk wanda aka kama a kashe shi, wallahi da tuni sun daina. Amma saboda shi tsarin da ake ciki na constitution ɗin da kuke faɗi, saboda shi a'a, sai an yi kaza, an yi kaza, ana ta cancanawa, kila ma a sake su a yi kaza, wannan tsarin yasa wato Nura Khalid, ba wai musulmai waɗanda suka san abin da suke za ka zo ka yi wa irin wannan alghazwil fikiri ɗin ba. A'a, sai dai wawaye waɗanda ba su san ma inda ma aka dosa ba. Allah ya sa mu dace. Ina ganin anan zan tsaya. Duk abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure daga gare mu, ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.